Idan babanka ya kalle ka ya ce, "Muhammadu, Allah ya maka albarka, ka haifu, Allah ya baka masu maka," iya nufin yayi mai da kai, ya yadda da kai. To by implication shine Allah ma ya yadda da kai. Idan babarka ta ce, "Allah ya maka albarka, Allah ya taimake ka, Allah ya baka masu maka, Allah ta'ala ya kula da bayanka, wane na gode, ka haifu," to iya nufin ta yadda da kai ne. Wannan saƙon da yake gaya maka shine to automatically da ikon Allah, Allah ya yadda da kai. Saboda me? Saboda yaddar Allah na cikin yaddar iyaye, fushin Allah yana cikin fushin iyaye. Ba zai yi iyayenka suna zaune ba, babanka Malam Muhammadu, mahaifiyarka Malama Aisha, ka zauna wata guda baka gansu ba, baka kira waya ka ji lafiyarsu ba. Kai kana da rufin asiri, ba su da abin da za su ci sai lokacin da ka ga dama. In ma ka ga miss call ɗinsu, baka damu ka kira ba. Idan ma ka kira, baka ɓata lokaci da su. Daga sun ma magana sai ka yi fushi, wai har wai yanzu ka yi fushi baka ɗaukan call ɗinsu. To saƙon da kake muke so ka fahimta shine to Allah ya fushi da kai. Su iyaye ko kuskure suka yi, ko kafi su gaskiya, ba a faɗa da su, ba a aibata su, ba a fushi da su, ba a yanke musu. Dole ka ci gaba da mu'amala da su. Kai, iyayenka nan ko ba su yadda akwai Allah ba, dolenka ne sai ka ci gaba da kyautata musu. Ba za dai ka bi su zuwa ga shirka ba, amma ko anan ko ba za ka musu bakar magana ba. Ai idan muka duba ayoyin tarihin Annabi Ibrahim da babansa ke mushriki a wancan lokacin, ai ya ishe mu hujja. Ka duba yadda yake addressing babansa, yake magana da shi duk da halin da mahaifin ke ciki na shirka, amma za ka ga yana "Ya abati wadhkur fil."